Za a gina sabon katafaren sanannen filin wasa da ba irinsa a ƙasar Ingila, wanda zai laƙume kuɗi kimanin kuɗin Ingila pound biliyan 2, wanda zai ɗauki mutum 100,000 a kusa da filin wasan Old Trafford. Shugaban Manchester United ne Sir Jim Ratcliffe ne ya bayyana hakan, ya kuma ce da zarar an kammala sabon filin wasan za a rushe tsofan. Ana sa ran a kammala sabon filin wasan cikin shekaru 5 masu zuwa. Manchester United dai ta fara amfani da Old Trafford tun a shekarar 1910. Ƙungiyar Manchester United dai za ta ci gaba da buga wasa a Old Trafford har sai lokacin da aka gama gina sabon filin wasan. Rahotanni sun bayyana cewa filin wasan dai zai fito ne da tsarin siffar lema haɗi da shaguna masu girma da faɗin gaske. Gina sabon filin dai zai haɗa da gina gidaje 17,000 da zai karɓi ƙarin baƙi har miliyan 1.5 duk shekara, haɗi da samar da sabbin ayyuka 90,000. Idan muka koma kuma ɓangaren wasan ƙwallon zakarun Turai kuwa, an fitar da jadawali da lokacin da za a buga wasan kwata final na Champions League. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa takwas ne suka samu nasarar kaiwa mataki na kwata final. Za a fafata tsakaninsu ne domin samun gurbin kaiwa ga wasa na kusa da na ƙarshe. Ga dai yadda jadawalin yake: Arsenal za su kece reni da Real Madrid, haka kuma Aston Villa su fafata da PSG, Barcelona kuma ta haɗu da Dortmund, sai Bayern Munich ta kara da Inter Milan. Iliya Sallau, labarun wasannin NTA.